A rubuta kenan.
Tsara abu, A rubuta shi a wannan ɗin shi yafi, amma ka ce abu a lokaci ɗaya kai tsaye ba zai samu yadda ake so ba gaskiya.
Allah jaruma.
Haka ne.
To yanzu misali, a waƙoƙin nan da kika yi dai, kin kai shekara nawa kina gudanar da harkar ki na waƙa?
Gaskiya aƙalla yanzu na kai shekara 3.
Kina gudanar da aiki na waƙa kuma an samu nasarori a kanta.
Sosai ma kuwa.
To wane nasarori kika samu yayin da aka ce kina gabatar da waƙoƙi?
Ka san abin sirri ne, akwai nasarori da yawa daga ɓangaren jama'a kuma ɓangaren yanayin samu na aljihu. Kowane ɓangare dai akwai nasara a kai.
Gaskiya ne.
Da haka sai dai ba abin da za mu yi sai dai mu yi wa Allah godiya. Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya ƙara buɗa mana, kuma ya ƙara ɗaukaka mu akan harkokinmu na alkhairi.
To yanzu misali, duk wanda yake buƙatar waƙa, wane mataki ya kamata ya bi?
Mataki na farko shine ya bi ta hannun DZ Hausa TV. Wato mai channel ɗin DZ.
Hausa TV.
Wato Ahmad Safwan DZ Hausa.
DZ, eh.
Idan ta ɓangaren YouTube ne, channel ɗin nan aka ga abubuwa na ake buƙatar waƙa ta. To aka biyo ta hannun DZ Hausa TV Ahmad Safwan.
A yi magana.
A yi magana, zai sanar da ni saboda muna tare da shi.
To yanzu a faɗo lambar wayarsa kenan, ita ce 070 60 74 55 74.
Confirm. Haka ne.
Haka lambar take, ko kuma 08135 0274. Menene ƙarshen ne? Kin san abubuwan ne, amma dai za mu sata akan.
Eh, ya kamata dama a sa shine ma abu mafi sauƙi wanda kawai ko ta ana gani za a iya ɗauka, ba wai wani wahala za a sha.
To ba damuwa, za mu sa lambar waya ga mai buƙatar waƙar biki ko suna ko ta siyasa. Duk wanda kake so ka yi magana, jarumin mu Amina Lawan za ta gabatar da wannan shahararriyar waƙa.
Na gode, na baku lafiya.
To mun gode da wannan 'yar tattaunawa da muka yi da ke. Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa? Ni ce. Ke kike neman Bello?
Kai, me ya haɗa Bello da wannan?
Kawai ya dace ki shi ki.
Eh, yana nan kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da miƙo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi, su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin, mace da namiji ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Irin matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan. Wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya kike?
Kowa na hada-hada.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazi da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa tukunna.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara Labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsala labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na